San da zuwa.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya. Shiga ki min magana da shi saboda akwai abin da ya kawo ni.
Baya nan.
Baya nan ina ya je?
Ya fita.
To ki buga masa waya, ki gaya masa duk inda yake ya zo, ga na zo ina son ganin sa.
Ba ni da lambar shi.
Kamar ya baki da lambar sa?
To ƙarya zan miki Hajiya? In ina da lambar shi zan baki mana. Sai ya canza sabon layi.
Ya hakika kafin fito na kira shi ban same shi ba, amma ƙarya ne ke ki ce baki da lambar sa. Isasshiya.
To shikenan Hajiya, tunda biki yadda ba. Ni gaskiya na gaya miki.
Yaro kenan. Kin ga, kada ki ɗauka kin cimma burinki a gidan ɗana. Kin ga idan kika yi haka, kin yi babban kuskure. Kin ji na gaya miki.
Hajiya, buri ne nan kuma? Ai na riga na cimma burina in dai a gidan ɗanki ne.
To To shikenan za mu gani.
Sai gani sai hange. Ah, daga baya kenan. Ai tun da kika ce ba kya sona, wallahi kin taro match. Allah ya sa kin tana da filin bugata. Dan renin wayan tsohuwa. To, mijina sai yadda na yi da shi kuma ba za ki gan shi ba, nan ba shi kuma ba za ki samu ba. Da gangan na sa shi ya canza layi. Ha, haka kawai. Ba ya shiga rayuwar ki ke da kike tare da mijinki. Kawai ku dinga sa mutane ido, kuna sa sarkanku ido. Ayyo Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum. Ko ba sa nan ne mutan gidan?
A'a, Umma. Ke ce aka da sassafe haka a gidanmu?
Kamar yaya da sassafe? Me yake nufi? Aiko ni na ɗauka ina da ikon na riga hasken rana sauka a gidan ɗana.
Tabbas, kina da wannan ikon. Amma sai dai yau gani nai sammakon ma bai miki rana ba.
Innahu Alhaji ila qadar. Me yake cewa?
To yanzu ma kin zo ya fita.
Kamar yaya?
Wala ban sani ba.
Wai ina yake zuwa ne? Jiya na zo baya nan, yau ma kuma haka?
Kin san baya gaya min irin wayannan abubuwan, ni kuma bana sa kaina a cikin harkokin shi.
Ai dama bai kamata ya dinga gaya miki komai ba. Hakan yayi kuma da sannu sai Allah ya kwato shi daga hannunki.
Hajiya kenan. A hannuna ƙugiya ne. Duk wanda ya shiga baya kuɓucewa. Domin ni alkhairi ce, ina so in ceto shi ne daga halakar da yake ciki.
Ta yaya za ki kwato mutum daga halaka? Muguwa mai baƙin hali irin ki.
Hajiya, kar ki ƙara gaya min baƙar magana, dan ba kowane irin baƙar magana nake ɗauka ba.
Wai idan aka gaya miki me zaki?
Kar ki ƙara.
Duka na zaki?
Zan mayar miki da shi kamar yadda madubi yake nuna hoto.
Ni kike gaya wa haka?
Na gaya miki.
Ni kike gaya wa haka?
Dan kawai kina uwar mijina? Uwar mijin da ta nuna tun farko ba ta so na?
Ke dakata.
To ba zai yi ba, ki kiyaye ki iya bakin ki Hajiya.
Sai na nuna miki cewa haihuwa ba abar banza ba ce. Kin ji na gaya miki, kuma ni na tabbatar aurenki da ɗana ba ƙaramin tsautsayi ba ne, kuma sai na kawo ƙarshen sa.
Hajiya kenan. Ai ba za ki taɓa kawo ƙarshen zamana a wannan gidan ba, dan na riga na kafu a gidan nan. Ni da fita daga wannan gidan sai dai idan gawa na aka fita da shi. So kike kenan aure na ya mutu, mu zama ɗaya ni da ke, ke bazawara ni bazawara. Ba zai yiwu wallahi. Ke dai ki je can ki ci gaba da zawarcin ki, amma ina nan.
To ko ba auren ɗana ba.
Zama daren wallahi biki isa ba Hajiya.
Gidan nan sai kin bar shi.
Uwar mijin da kika nuna ba kya so na, ta ya za a raga miki?
Wannan fitsara taki za ta sa in so ki?
Ai Tan ban miki ba kika nuna min.
Ba na son ki. Ba na son ki. Kuma gida sai kin bar shi.
Wallahi kin taro Wallahi Hajiya biki isa ba.
Fitsararriya.
Je ki dai ba za ki ga mijina ba wallahi. Ɗanki ne yanzu sai yadda na yi da shi.
Za kuma ki ga haihuwa ba a bar banza ba ce.
Daga baya kenan.
Zancen banza.
Daga baya kenan Allah ya sa ni ma ba juya ba ne. Yanzu ma haka ina da ɗauke da ɗanki a jikina. Ba inda za ki ga mijina, kin dinga sintirin zuwa kenan kullum ba zai same ba ki same shi a gida.
Takwara? Lafiya na ga yanayin ki duk ya canja kin yi shiru haka.
Hajiya ai dole ki ga yanayi na ya canza. Gaba ɗaya komai na ma a ɓace ike. Sarkata ta ƙwace min ɗa. Ta hana ni iko da shi, ta hana ni iko da komai nasa.
To shi lusarin ina ne haka da har zai saki ragamar gidansa a hannun mace takwara? Kada ki saurin yanke hukunci.
Wato a duk duniya ba wanda yarinyar nan ta raina kamar ni. Kar ki tona ki ga yadda muka yi da ita ɗazu da na je gidan.
Saboda haka in dai har kika ga mace ta raina uwan mijinta, to a gurinsa ta samu dama. Ya zama lallai wajibi in bashi zaɓi wannan karan. Ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Kar ki saurin tsine masa. Domin idan kika yi saurin tsine masa, kin ga kin taimaka mata ne a yaƙin da take yi da ke. Shi kuma ya lalace.
Ai gara ya lalace, kowa ma ya rasa.
Idan ya lalace ke kika rasa. Domin ita babu abin da ya dame ta. Tana iya in ya lalace ta rasa yadda za ta yi da shi ta tafi gidansu. Ta nemi takarda a bata, kuma kin ga ke kika rasa ɗa, ita babu ruwanta. Tana iya canja wani mijin amma ke ba za ki canja ɗanki ba. Don haka ki nemi duk yadda za a yi ɗanki ya dawo hannunki, ki jawo hankalin ɗanki. Amma ba tsinuwa ba, takwara.
Gaskiya ne Hajiya.
Jamila, me ya faru ke kuka? Jamila lafiya? Ki gaya mana menene ya faru?
Ni ka sake ni kawai. Ka sake ni kawai.
In sake ki kuma?
Sake ni kawai. Mahaifiyarka ta takura. Ta zo tana ta zagi.
Inna lillahi.
Ni ka sake ni kawai. Ta ce ta hana ka ka auro ni. Amma sai da na ce ka ce sai ka aure ni, me yasa za ka min haka?
Wai Hajiya ce ta zo nan gidan take zagin ki? Dan Allah Jamila ki haƙuri. Kin gane? Ban taɓa tunanin cewa Hajiya za ta iya aikata haka ba. Amma kar ki damu, zan yi wa tuka hanci.
Ni kawai zargi nake matan ka ne suke haɗa min tuggu a gurin ta nan, sun san ba ta so na. Shi yasa kawai suke gaggaya mata maganganun take zuwa tana ci min mutunci. Ni kawai ka taimaka min.
Ki haƙuri, zan maganin abu. Ki daina kuka, ki haƙuri.
Gaskiya Nabila, yaƙi fa da muke da mutumin na ya kamata mu zubar da makaminmu domin ba nasara za mu ci ba.
Hakkin gaji kenan.
Ba gajiya na yi ba. Na dai gano ga baki ɗaya maganganun yarinyar nan akwai ƙarya a ciki. Domin Ahmed ba zai taɓa keɓewa da wata mace ba. Ya kamata idan an zo an faɗi magana a kansa mu dinga duba kafin mu yanke hukunci.
Gaskiya ne kuma, amma yanzu ta wani hanya za mu bullo mishi? Kina gani fa saboda ya sabuwa amarya ji wulakancin da yake mana.
Rashin mutuncin da muke masa daga farko, Nabila shi ya jawo. Domin ba ma halin Ahmed ba ne wai dan ya ne ya auri wata macen ya walakanta wata. Baya irin wannan halin. Kuma duk irin haƙurin da kika ga yana yi da ni ina ta masa rashin mutunci yana jurewa akan magana aurenki, ya san cewa shine ba shi da gaskiya. Shi yasa duk abin da nake masa yake ɗaga min kafa a kai. Amma yanzu da ya san cewa shine yake da gaskiya ba zai taɓa ɗaga mana kafa ba. Duk abin da muka yi laifin mu zai gani. Kuma ya dinga mana kenan ba zai fasa ba. Kawai abin da za mu yi shine mu lallaɓa shi mu roƙe shi. Ya je ya dawo da ita gidan nan mu zauna zaman lafiya.
Shikenan kuwa.
In ba haka ba fa wahala za mu ta sha.
Sosai ma kuwa.
Alaikum salam. Sanda dawo.
Sanda zuwa.
Yawa sannunku. Amma gaskiya hanyar da kuka biyo ba mai bullewa ba ce. Bai kamata ku je ku kai ƙarar Jamila wajen Hajiya har ku haɗa su ba.
A'a. Ahmad, mu ba mu zuga Hajiya ba. Kawai mun je dai mun kai ƙaranka ne wajen Hajiya. Saboda tun da ka koma gidan Jamila, baka saka kafanka a cikin gidan nan ba.
Me zan zo in yi a gidan nan? Idan kuna faɗa a tsakaninku, al'amarin ba daɗi ba kwanciyar hankali. Sannan kuma idan kuka haɗa kanku bala'in ma ya fi yawa. To me zan zo muku?
Ahmad, dan Allah wannan ya wuce, ka yi haƙuri. Wallahi mun daina.
Wannan wata sabuwar ƙullalliyar kuka sake zuwa da ita, wani makirci ne sabo.
Ahmad kenan. Wallahi na rantse maka ba makirci ba ne. In dai ka shirya zaman lafiya a cikin gidan nan, mu ma mun shirya.
Shikenan. Idan kin ce haka zan yadda, Sakina. Amma daga baya idan ku sake bijirwa da wani abun, wallahi wallahi abin da zan muku ba ku ji daɗi ba.
Ke kuma ya tana zana magana kin yi shiru biki ce komai ba.
To me zan ji bayan duk abin da zan faɗa ta riga ta gama faɗan su.
Shikenan. To, yanzu saura babban aikin da yake gabana.
Wani babban aiki ne kuma a gaban ka?
Daidaita tsakanin Jamila da Hajiya mana.
In dai wannan ne ai ba wata matsala ba ne, Ahmad.
Kamar ya ba wata matsala ba ce.
Ha, to addu'a ce kawai. In ka dage da addu'a ka nuna wa Hajiya matsayin Jamila, ka nuna mata wace ce Jamila. Ita kuma Jamila ta daina ƙoƙarin cewa lalle sai ta mallake ka. Kagan aka yi haka sai a zauna lafiya.
Ba damuwa, insha Allah zan yi haka.
To, Allah ya sa.
Jamila da Sakina kenan, iyayen rikici.
Da ne.
Ye? Yawa eh.